Filin Tokaji. Shiri na musamman wanda yake binciko muku abubuwan da suka afku a gaggauce a cikin kowane mako cikin AES, Nijar, Mali, Burkina, wani lokacin da ma wasu daga cikin ƙasashen Afirka, tare da tsohon gogaggen ɗan jaridan nan a jamhuriyar Nijar, ɗan gwagwarmaya a yanzu Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hau turba madaidaiciya, tare da nuna cikakken goyon bayansa ga gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa, duk dai don a gudu tare a tsira tare. Tokaji shiri ne dai da yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To masu sauraro, kar mu mance a yau dai muna 23 ga watan Zulqa'ada, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446 cikin baka, wacce ta daidai da 21 ga watan Mayu shekara ta 2025 miladiya. To kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu ne, Muhammad Ataka zai maganta akan shafuka ɗaiɗai har guda huɗu a gaggauce, duk dai a ƙoƙarinsa na ganin komai ya tafi yadda ya dace, musamman ma a ƙasar Nijar. To kaji, a shafi na farko Muhammad Ataka ya maganta bisa wata saduwa da shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya yi da wata tawaga daga Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya aiko wani manzo wanda shi ke kula da ƙasashen yankin Sahel da kuma ƙasashen Afirka. Wannan ta sa Muhammad Ataka yake ɗauke da sharhi ganin cewar a yau jamhuriyar Nijar na da gwamnati cikakkiya mai iko, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ma a yanzu haka ta sallama ta san da zaman shugaba Janar Darme Abdulrahman Tchiani. Za ku saurari bayanin Muhammad Ataka bisa wannan al'amari a cikin filin. A shafi na biyu, Muhammad Ataka ya da bisa wasu ababe da ya gani a kwanakin nan a bisa yanar gizo, shine yasa zai jawo hankalin hukuma, musamman ma gwamnatin CNSP, domin a tahi tsaye, domin ana nan ana ta shigo Nijar, idan ba ta hanyar ta'addanci da bindiga ba to ana nan ta hanyar ƙananan 'yan kasuwa, domin ta kansa aka koma domin a rikita zaman lafiya a jamhuriyar Nijar. Za ku ji abin da Muhammad Ataka ke nufi da kuma ababen da ya gani a cikin filin Tokaji. A shafi na uku, Muhammad Ataka ya gangara domin kira ga 'yan ƙasa, musamman ma masu hannu da shuni, domin a yau ya kamata a yi waiwaye, domin jamhuriyar Nijar ƙasa ce da kowa ya amince ƙasar musulunci ce, addinin musulunci shi ke da gagarumin rinjaye. Don haka a yau ya kasance akwai marayu marasa iyaka, amma a yau an wayi gari waɗanda Allah ya horewa ba sa kula da halin da gidajen marayu ke ciki. Tabbas za ku ji kiran Muhammad Ataka bisa wannan muhimmin al'amari a cikin filin Tokaji. A shafi na huɗu, wanda shine shafi na ƙarshe, Muhammad Ataka ya gangara Burkina Faso, ƙasar da ɗan auta a cikin tafiyar AES ke jagoranta, wato Kaftin Ibrahim Traore, wanda a yau ya zama rana gama duniya, inda zai ɗauko zancensa a kan ƙasa, domin a yau Allah ya ba shi farin jini. Za ku ji abin da Muhammad Ataka yake ɗauke da shi, domin wani zubin mutane sukan mance wai daga ina ne ma ya samu wannan farin jini, kuma daga ina ne ya samu goyon baya. Za ku ji bayanin Muhammad Ataka a cikin filin Tokaji. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a gaggauce domin jin cikakken ababen da shirin ya ƙunsa. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana agaji tare da ɗauki a cikin dukkan al'amuran mu na yau da kullum. Don nan za mu ce ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, Tokaji.
Shukuran. Madalla. Jama'a, kamar yadda kuka ji aka shaida muku. Shafi ɗaya ɗaya yanzu zan shiga a cikin wato maganta dukkan abin da kuka ji zan yi magana bisa kansa. Zan shiga yanzu a cikin filin na Tokaji. Na farko ina isar da gaisuwa ta zuwa ga dukkan 'yan uwa masu saurare a wannan lokaci, wanda na da shakka kulliyomin suna jiran laran Laraba su ji abin da wannan filin na Tokaji yake ɗauke da shi. Kun san fili ne wanda mukan yi a gaggauce bisa ababe wanda suka wuce a gaggauce, sai mu komo a kansu.
A jiya na ga wani manzo na musamman da ya huto daga Majalisar Ɗinkin Duniya. Waton manzo ne wanda magatakarda shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya aiko zuwa ga Tchiani. Abdurrahman Tchiani ya sadu da shi, ya je ya kai mashi saƙo na musamman na shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya. Da ya fito ma wai ya ba da bayani cewa a shirye suke a kama ma ƙasar Nijar bisa kan irin al'amarin da take ciki, kuma har ma ya ce wai lalle su kan kansu suna mamaki, za su duba su gani ta ina ne ake kawo ma ta'addanci goyon baya. To kashi sun sani ba, sun san kar ta'addancin nan wane ne ke kawo shi, wane ne ke goya masa baya. Wai fa shi wannan manzon na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya zo, wai shi ne ke cewa za su duba su gani wai ina ne ake samun wannan goyon bayan ta'addanci. Daga wajen ku ne mana, daga Majalisar Ɗinkin Duniya, daga wajen Turawa ne. Ba abin mamaki ba ne. To ni ba ma wannan filin nike so in shiga ba, a'a. Wai saboda ne kawai jama'a, to kaji. Ga waɗanda hali yanzu nan ba su yarda ba da cewa Abdurrahman Tchiani shine shugaban jamhuriyar Niger, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, su ne nike so su saurare ni. Kun ga wannan bawan Allah kwanan nan a fadarsa dai fili kawai ake yi. Kowace ƙasa tana ƙoƙari ta aiko nata ya zo ya sadu da Tchiani. Ƙasashe yanzu duk sun rikice kawai, Tchiani ya zamna sai abin da Allah yi. Kowa yana gaugawa ya aiko manzansa ya zo ya kama ta Tchiani takarda, gashi ai muna kamar kamar gashi an Qatar sun zo, yan Emira Arab, yan Dubai ne ko su ma sun zo jiya na gansu. Ko da ke ni harkar Larabawa nan ba kamar ta nake baske tabar ya ce mai baki huɗu ko biyar magare ta. Wannan mutumin na Majalisar Ɗinkin Duniya, saboda Majalisar Ɗinkin Duniya ce kuna tune menene bata ce ba, menene bata ce ba bisa kan Tchiani? Ba su amince da shi ba, ba su san shi ba, kuma ya yi maza maza ya maika mulki, ya maida Bazoum bisa karkargar mulki. Haka Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce. Kiri-kiri aka hana ma ministanmu na harkokin waje a lokacin da ya zo, lokacin da aka yi jumi, aka hana shi magana. Shi kuma wannan magatakardar na Majalisar Ɗinkin Duniya na yanzu shi ya yi wannan kulle-kullen ya hana. Shi ne yau ba kunya ba tsoron Allah ya aiko manzo na musamman zuwa wurin Tchiani, wai mun zo muna ƙaunar ka, wallahi muna ƙaunar ka, mun tuba lahi lazi, wannan mulkin mu dai mun yarda da shi, za mu yi duk abin da ya kamata mu gani. Yanzu ne ta baya ga wasa. A daidai wannan lokacin kuma suke aika ma 'yar uwanmu Mali saƙon cewa ta yi maza maza ta maida wannan ƙudurin da ta roshe jam'iyyun siyasa. Dan me mu ba a ce mana ba mu maido jam'iyyun siyasa? Ba mu muka roshe jam'iyyun siyasa ba kafin ma Mali ta roshe jam'iyyun siyasa. Muhawarar ƙasar mu ta ce mu roshe jam'iyyun siyasa, muka roshe. Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta ce komai, yau ta zo wurin mu ta nan ma bata ɗauko mana mazancen jam'iyyun siyasa ba. Amma kuma wai dan ga muku mutanen nan wani irin abu ne suke wanda bai kamata ba. Suka tashi wai suka faɗa ma Mali wai ki yi maza wannan kudirin da kika roshe jam'iyyun siyasa ki maido shi, a maido jam'iyyun siyasa na Mali. Yau mu da Mali ba ɗaya ba ne. Haka suke, haka suke fa. Mali sun ce mata, mu kuma sun zo sun yarda da mu, sai su kawo wani abu ɗarmin kai cikin mutane, amma wawa mutanen da ba su gane ba, wawaye waɗanda abu kaɗan in ya tashi sai su kawo amalgam su gama. Suka iya amfani da wannan su ce ai Niger gashi tana aminci da Majalisar Ɗinkin Duniya, mu kuma Majalisar Ɗinkin Duniya Mali ta yi kaza, ta yi kaza. Mutane suna iya amfani da wannan. To haka suke turawan nan, haka suke. Majalisar Ɗinkin Duniya ni an ce Majalisar Ɗinkin Duniya da ya ce kawai, amma wallahi suna ne kawai, suna ne. To ni dai yanda aka zo aka darajanta shugaban ƙasa ta, na ji daɗin haka saboda kawai to kaji munafukai karnan farautar Turawa waɗanda ba sa ƙamna Abdurrahman Tchiani, waɗanda suke cewa ba shi ba ne shugaban ƙasar Nijar, har yanzu ba su yarda da shi ba.
Su ne nike wannan maganar saboda su san da sani Tchiani a yau shine shugaban jamhuriyar Nijar, kana so baka so, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya bata san kowa ba in ba shi ba, tunda har gata tana aiko wani envoyé spécial wurin shugaban ƙasar mu. Ta ƙare. Babu wani zancen a sha da baya. Kuma billahi lazi ku yi hankali da wannan mulkin. Ni dai ina gaya muku, saboda har yanzu akwai waɗanda suke nan suna jayayya, har yanzu akwai waɗanda suke nan su suna ta mafalki, suna so a koma gidan jiya noman goshi. To munafukai ne wannan, mun san su. Mun san su kuma Allah zai tona sirrinsu. Shi ne zai sa in gangara ga shafi na biyu, wanda ya sa nike ce ma ma'aikatar sirri ta ƙasa a tashi tsaye. Wallahi yanzu bayan da suna shigo mu da 'yan ta'addanci da 'yan ta'adda, yanzu sun fara shigo mu yin amfani da mutane ƙanana na kasuwa, masu sai da ƙananan kaya, su ne yanzu ta kansu ake shigowa a tashi a tunzura wasu su tashi su fito kan titi suna zage-zage. Na ga wani abu da aka yi a wata jihar Tawa. Wannan ababen a tashi maza-maza a tsaida, saboda irin wannan taron idan aka yi shi ciki suke shigowa. Ciki suke shigowa. Yau duk wanda kaji ya tashi yana kuka wai an gallaza mashi, shi ɗan kasuwa ne, ɗan ƙaramin kasuwanci, an gallaza, wace gallaza adda kwai? Na saurari wani a kwanaki. Ina shi ni da nake ganin shi ban ɗauke shi ma akan ɗan kasuwa. Ina shi wani ɗan gwagwarmaya ne. Ya tashi ya huto bisa rezo. Mutumin da kullum ina jin shi yana wasu maganganu dai na ci gaban ƙasa, na haɗa kan mutane. Na ji shi ya fito yana wata magana cewar a wallahi wannan gwamnatin a sauƙaƙa ma al'umma, ana gallaza ma jama'a, wannan gwamnatin ya sake mataki, wannan gallaza ma da ake. Sai na kashe kunne na ce bari in ji ina zai sauka. To kashi, ina so in ji wai ta ina zai sauka, wace irin gallazawa ce ake yi, ina so in ji shi ya gaya mini wace irin gallaza. Kawai sai fito ce ai abin ya isa, yanzu ɗan ƙaramin ɗan kasuwa baka da incin kai kasuwanci, in ka huto ɗan kayanka kaɗan ka aza kana ɗan kasuwanci sai a ce sai ka biya haraji, sai ka biya jangali. Na kama hannu na ce to kaji, menene ake ne kenan? Kenan a yau sai ka tashi a Niger, ka tashi ka ɗauko tebur ka aza mangoro ɗa 4, goro ɗa 17, faken sigari guda 5, ka aje tebur ka fara kasuwanci. Gwamnati sai ta ƙyale ka, ta ƙyale ka, ta ce wai dan kai ka talaka ne ka aza mangoro 4 ka tsaida, ba a amsa ko dala, ko dala 10 ne, ko dala 20 ba za a amsa gare ka ba. Ina za mu ci gaba haka? Ina za mu ci gaba? Ni na yi watsi, na yi Allah wadda da a gallaza ma ɗan kasuwa, na yi Allah wadda da a azama ɗan kasuwa babban haraji wanda bai iya biya kuma wanda bai kai ba doka ba ta ce biya ba, wannan na yi Allah wadda da shi. Amma duk ƙasar duniya yau in ka tashi ka ce za ka sai da abu, in dala 10 za ka sai da abu, akwai dala guda ta gwamnati duk ƙasashen duniya. Dan menene Niger? Dan menene Niger za a ce a'a ƙasar musulmi ce, dan Allah a yafe ma talakawa? Yau kai talaka me yasa ka kasuwanci? Ka shiga kasuwanci, ka shiga hanyar da zaka biyan haraji, zaka biyan dokar ƙasa. Na yi mamaki, na ce to me ake nufi a nan? To kashi kenan yanzu muna so sai mu je gida mu aza tebur mu yi kasuwanci, mu ce ma gwamnati dan Allah ki bar mu, dan Allah ki gallaza mana, bar mu mu samu dan kuɗin mu. Me ta kwasa kuɗi muna yadda leda kan titi, muna zub da shara kan titi, gwamnatin bata samu ko dala ba. Kuma a ce gobe gwamnati ta yi kwalta, a ce ma gwamnati gobe ta gina gidan likita, a ce ma gwamnati gobe ta sa ruwan famfo a wani ɗan ƙauye. Haka ake so. Abin da aka saba ana so gwamnatin Niger ta tahi ta ɗauko bashi ta zo ta yi famfo ko ta yi wani abu, alhali 'yan ƙasa sukan iya ba da kuɗi duk wannan abun a yi.
Wannan ƙasar da nake magana ƙasa ce mai arziki. Misali ne zan baku. Wai ba zancen kasuwanci ba, saboda nan kayi kaɗan. Duk abin da ka saida insha Allah sai ka hudda na gwamnati ko kai wane ne. Billahi lazi trésor na gwamnatin Amurka baya wasa, sai a kai ka kaso. Ma'aikatan gwamnati da ma'aikata masu abin kowace shekara kuma cikin kowane biya da ake musu mako mako ko mako biyu ko wata, akwai harajin gwamnati trésor national da ake huddawa, wanda bai biya ba billahi lazi kaso zaya. Kuma a shekara sai ka yi raskwana nawa ka samu ma'aikaci. A raskwana biyan ka a shekara nawa ne ka samu, sai a yi calcul. A diba a gani ka biya Trésor National, ka hudda kuɗin gwamnati, inda saura kuma sai a aiko maka takarda a ce ai da saura kaza ka biya. Billahi lazi in baka biya ba za a rihe, za a ƙwace kwantikinka, a rufe kuɗinka na banki a zo amsa. Trésor na gwamnatin Amurka ba a wasa da shi. Misali zan baku, ni Muhammad Ataka ina da babban kamfani, ina da ma'aikata wajen 15, ina biyan su. Sai a ce ai ga sallar ya ta zo, wannan ma'aikatan nawa sallar ya ta zo, bari in rubuta musu shek. Shek ne wanga na kyauta, kyauta na ba su su tai su sai raguna, su sai raguna saboda iyalinsu. Kuna ji, kyauta ce wanda bata cikin kuɗi na ne, ni mai arziki na ɗauka na ba ma'aikata na, kowane na bashi jikka 700, jikka 500, na bashi 500, 500, 500, ma'aikata na su 10 na basu ko kyauta. To billahi lazi wannan shakkin in na ba Abdullahi na rubuta mashi jikka 500, akwai hakkin gwamnati a ciki da za a hudda na trésor kin Amurka. Wai kyauta ce, amma duk da haka nan babu kyauta nan. Babu, in ka ba wani kyauta ma nan dole ne in dai shek ne officiel. Ban ce ba shek na kalkashin tebur haka, amma shek officiel wanda za a rubuta haraji haraji, dole sai ka biya. Ƙarshen ta 500 kin nan ba shi za ka samu, za ka samu 400 watakila da 75. Jika 475, shi kuma mai gida ni kuma 500 na baka. Wai misali ne nake baku yadda trésor kin ƙasar Amurka yake da arziki a yau. Kowa sai an tsamo dala gare shi. In kai gurgu ne, in kai makaho ne, in ma kasuwanci kai, duk abin da kake, wallahi sai ka ba da hakkin gwamnati. Yau mu ne matalauta, mu kasan mu za a ce a dan Allah mu ƙasar talakawa ne, dan Allah ana gallaza ma mutane, ku bar mutane su yi kasuwanci, kada ka ka ko dala gare su. Haba Allah maki, dan Allah mai haƙuri, dan Allah mai haƙuri, mai haƙuri. Amma kuma duk abin da zai gallaza ma 'yan kasuwa ba ma fata shi, ba ma san shi. Duk ɗan kasuwar da ya kasuwancin shi ya samu ribarsa, harajin da gwamnati ta azama ya biya, wannan ba laifi ba ne. Amma ba mu ce ba a yau a tashi a faɗa ma ɗan kasuwar da bai yi ciniki bai yi komi ba, a tilasa masa. Wannan ba daidai ba ne. Abin da muke magana bisa kan shine idan ka ce za ka yi kasuwanci, za ka hudo mangoro huɗu da ɗan goro ka saida kan titi da taba, sai ka biya, sai ka ba gwamnati hakkinta. Il faut que ça soit clair. Ni ban sani ba har yanzu wai muke kuma wasu. Ni wannan maganganun da nake tun ina Nijar nake yin su cikin radio. Tun ina Nijar nake su, amma wai har yanzu ni gani nake har yau ba a gane ba. Wai mene yake cikin ƙwallo mu? Maganganu wanda a ta can gida mun sa yin su, mun sha yin su, muna cewa a lokaci bai yi ba, mutane kansu bai waye ba. Yanzu ga ya shekara ta 2025 har yanzu ba a gane ba. To kai shi. Wannan abin da na gani an yi a shekaran jiya, na ga an huto ana ta kururuwa, ana zage mu, duwan sun kwallace mu, sun mana kaza, wallahi Allah menene, ni dai na shi ban sani ba. Zan tuntubi Alhaji Malam Dr. Kadiri a Tawa, ban sani ba. Abu guda na sani a yau, lokacin da aka yi raskuna duwan uku na ƙasashen AES na Niger, Mali da Burkina, duwan ta ƙarshe ƙololuwa wadda ba ta sa kuɗi a asusun gwamnati ita ce ta Niger ma. Da aka diba aka gani ma ba ta sa kuɗi ba, yadda da duwan kin Mali da Burkina suke sa kuɗi a cikin asusun ƙasarsu na Niger ba su sa kuɗi haka ba.
To amma sun ba da dalili. Eh, yanzu ai gashi. To kashi. Mu dai kullum muka yi kirari. Jamhuriyar Nijar sanannen ƙasa ce, ƙasa ce ta musulmi. Ƙasa ce wadda wato yawancin duk masu hannu da shuni a ƙasar musulmi ne. Amma muna cikin yanayi wanda a yau ya kamata ne mu yi nazari. Magana ce na ɗauko bisa kan marayu. Da na yi dibin wani deba, kuma a kwanaki ma na ga wani rahoto daga Damagaram. Bayan Allah ne mutane masu ɗan abin hannunsu kaɗan suke tashi su gina gidan karɓar marayu. Marayun nan suke kula da su da taimakon da ake ba su gabas da yamma, wanda mutane bayan Allah masu tsoron Allah suke ba su. Amma a cikin bincike da aka yi da na dibi wata muhawara, billahi lazi la ilaha illa, masu kuɗin Nijar waɗanda Allah ya hore ma ba ruwansu da gidan marayu. Gidan marayu nawa ke gare mu a jamhuriyar Nijar ai wanda ba sa samun taimakon 'yan kasuwa? Kawai sai wata ƙungiya daga ƙasar Amurka ko Faransa ta kafirai ita ke zuwa ta ba da ɗan jari ta taimako ta ba da gidan marayu. Kuma a zage su a ce kafirai ne, kafirai ne. Eh, kafirai ne, amma su ke kama marayu taimako. Abinda kai musulmi ya kamata ka yi abin da wannan kafirin bai yi ba. Ni mamaki nake, billahi lazi, in na ga abin da kafiran nan suke yi wanda mu ne ya kamata mu yi shi. Amma sai mu tashi mu kontsama musu zagi, kafirai ne, ‘yan iska ne, kafirai ne. Ga ƙasar da nake ciki a yau, zancen maraye wane mutum in ji mutuwa. Marayu an kula da su, an sa su makaranta, an horar da su daga primary har secondary har university, wasu sun zama manya-manyan ma'aikata. Mahaukata, mahaukata waɗanda Allah ya sa ba hankalinsu ba haka ba ne, Allah ya ce haka za su. Na rantse da Allah, mahaukata a Amurka gwamnati ke ɗaukar nauyinsu. In ta ɗauki nauyinsu, a kula da rayuwarsu, abincinsu, shansu, maganinsu, ma'aikatan da ke aiki kula da su biyansu ake, gwamnati ke biya. Ita kuma gwamnati ita ma tana samun taimakon masu hannu da shuni wanda ba sa faɗin sunansu, su ke zuba kuɗi. Kuma kuɗi ba a yau ƙasar nan sai ka tarda duk inda coci take a ƙasar nan, kowace ranar Ladi a coci mutane za gani sun yi jeri sun je suna ɗaukar abinci kyauta, cikinsu hadda musulmi, hadda musulmi sun yi layi sun tafi coci, masallacin kafirai, an je abinci kyauta ake ba da, a ba da tufafi kyauta, takalmi kyauta in akwai, a ba su barguna kyauta, cimaka kyauta, rubuta ake kowane mako ku zo. Ya kun san wannan abin daga ina ke fitowa? Wannan taimakon daga ina ke fitowa? Daga hannun masu hannu da shuni. To kashi, waɗanda Allah ya hore ma arzikinsu da kuke gani shine suke zuba su ba da su taimaki waɗannan mutanen. A aika coci coci a yi sadaka, a ba mutane kyauta. So nawa muke jin wani ɗan kasuwa ya fito ya ce ka a faɗi sunan shi, ya ba da miliyan dubu kaza ga ma'aikata ta marayu. Wannan ƙasar nake muku magana, wai wannan ƙasar, saboda mu tsayi da cewa wai mu musulmi ne, amma kuma in kafir yayi wani abin kirki ba a cewa wai yayi abin kirki. Kai musulmi baka fito kai abin da ya kamata ba. Duk abin da kafiran nan suke, ai Qur'anin mu ya ce ai kwaikwayon mu ne suke. Abin da mu ya kamata mu ne shahada ce da sallah Abbasi. Wannan mutanen mu ne ya kamata mu kula da marayu, mu kula da mahaukatan ƙasar mu wanda suke kan titi ana jiharsu, mu kawo taimako. Amma ana jira Gwamnati ta ba da ko wata association Islamic ko wata ƙungiya ta zo, kungiyoyi da kansu na addinin musulunci wa ke kula, ba ke ba su kuɗi? Ne? Ƙungiyoyin addinin musulunci da ke garin bayan Allah malamai ba ta dai suke ba. Kowa dan abin hannun shi ne. Na sauraron malami ma shekarar ya ce wallahi su ƙungiyar addinin musulunci president kin su ma na addinin musulunci wani bi motar shi ta tsaya babu mai, bai da kuɗin sa mai a cikin motar sama. Ku ji dan Allah dan annabi wannan kunya ku ji. Malaman mu ƙungiyoyin mu na addinin musulunci ma ba a kama musu, suna da biro biro. Muna da masu kuɗi, wallahi muna da masu kuɗi, amma ba sa da zuciya, ba sa da zuciya, ba sa kamnar gwamnatin Cani. Ba ni ba na boya, ba sa kamnar gwamnatin Cani. Eh mana, yau nawa muka gani? Yawanci duk ba ɗan tsohon mulkin ba ne ba, har yanzu suna fatar tsohon mulki ya komo. Ba dan shi ba ne ma wani lokaci ake ma Cani sabota cikin gwamnatinsa. Eh mana, so nawa mun faɗi, so ba so ɗaya ba so biyu ba. Ba a son faɗi ne, sai su fito suna magana ana mun san ku, jiya mun ji abin da kuka faɗi. Lokacin Cani ya yi juyin mulki ba irin zagin da ba kuma masa ba, ba irin abin da ba a yi masa ba ce masa ba. Ku kula da 'yan ƙasa, ku kula da ƙasar ku, ku sake tafiya, ku taimaki marayu, ku taimaki ƙungiyoyin addinin musulunci waɗanda suke nan suna da biro, suna da masallatai, amma ba a kama musu. Da kunya a cewa malami ga mai ɗan mota, president na ƙungiyar addini guda, a cewa motar shi ta tsaya babu mai. To tunda ba albashi gare su ba, gwamnati ba ta biyan su. Fi sibilillahi ne suke abin da suke, wa'azin da suke da komai fi sibilillahi suke yi. To wannan matsala a gyara ta. Wannan mutane masu shigowa shigin ƙasa ana amfani da su, Faransa na ba su kuɗi, karnan farautar Turawa suna ba su kuɗi domin su zo su sake mana tafiya su tada hankali. Wannan shine nake so in wuce wannan filin na marayu, in gangara ga shafi na na ƙarshe. Saboda shi wannan al'amari na marayu ban kare da shi, watakila zan dawo bisa kan, saboda yana da muhimmanci ƙwarai. Shi ma wancan gudan na waɗanda ake amfani da su suna shiga ta hanyar kalkashin masu ƙananan kasuwanci, shi ma watakila za mu dawo bisa kansa, saboda zance ne wanda bai kamata a yi wasa da shi ba. To, kowa ya sani dai shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore, watan shugaban ƙasa ne a yau wanda yake da farin jini ƙwarai a Afirka, zan ci a duniya. Wannan bawan Allah, kun ga kamar da ake masa ba wani abu ne illa abin da ya sa gaba, manufar da ya sa gaba domin ƙasarsa ta fita mulkin mallaka, domin ƙasarsa ta fita hannun 'yan ta'adda. To, kamar da ake masa a duniya, kusan da cewa yawancin shugabannin ƙasashen Afirka da dama ba sa kamnarsa. Yau ai kun san akwai kishi tsakanin shugabannin ƙasashe. Eh mana, yau ku tsammanin ku wannan abin da ake ana nema a kashe shi, ana babu hannun shugabannin wasu shugabannin ƙasashen Afirka da hannunsu, dan ba a kamnarsa. To kashi. Amma abin da nake so in maganta bisa kashi jama'a, kad ku manta farin jinin da Allah ya basa, kamar da ake masa a yau, ba shi kadai ba ne ya samu wannan hanyar, a'a. Ana manta da lattizawa guda biyu wanda yake aiki tare da su. Eh mana, yau ku tsammanin ku yau Assimi Goïta da kuke gani yayi shiru shiru, Abdurrahman Tchiani da kuka yayi shiru shiru, duk abin nan da Ibrahim Traore yake yi ai da yardar su ne kuma da goyon bayan su ne, saboda sun kama mishi kuma sun ce mishi ka je ka ga ka yi dai abin da ya kama, ba abin da zai samu ka, muna tare da kai kuma za mu dafa maka, za mu kama maka, ba abin da za a yi, mun tsohe ka kuma wallahi za mu kama ma, za mu tufa ma sirri, ba abin da za a yi. Wannan biyun suka sa abin ya yi haka. Yau inda ba haka ba a ce wannan biyun ba sa tare da shi, akwai ɗan kishi, ko yanzu ba da an yi ɓanna ba, ba tuntuni an yi ɓanna ba. To kashi, wai dan kakku manta ne, Ku bar ganin Abdurrahman Tchiani ba a zancen shi Afirka kware, ba a zancen Assimi Goita akwai Ibrahim Traore ake e mana. Su suka ce masha yi haka, su suka sa suka ce je ka. Kuma duk walƙiyar da kai, hasken da ka samu, mu ne muka samu, kamar mu muka samu, tunda mu kuke tare da kai. E mana, in dai kana sabon jini, Allah ya gama ka da lattiza masu baka shawara, masu saka hanya, masu baka kuzari, ai dole ka ci gaba da yi. Ba ku san irin shawarar da suke masa ba. Kuma Nijar ko ga gani ma shiru shiru muke. Mu ke ba su labari, duk wani labarin sirri mu ke ba da shi. Yau duk abin da zai samu Ibrahim Traore, wani in mun ji labari nan da nan muke badawa a yi maza a tsaida. Mali da mu duk abin da muka ji tsaye muke, wannan yaron ba abin da zai taba shi sai abin da ya fito wurin Allah. Jama'a, a masa roƙon Allah, a masa roƙon Allah. Kun gane shi duk wata babbar sallah in za a yinta, sai ku gan shi ya tafi masallaci, yana tsaka jama'a yana sallar shi, babbar sallah ta Idi. Da ajar labiyar shi, ba ka cewa ma wai shugaban ƙasa ne. Mu masa addu'a, Allah ya tsare shi, Allah kuma ya tsare sauran shugabanninmu biyu da ke tare da shi, Assimi Goita da Abdurrahman Tchiani. Daga nan ne na zo ƙarshen shirin a yau, filin toka shi. Sai ku yi ƙoƙari ku tarbe ni a ranar Subtu a cikin filinmu na Mu Lura Mu Gane. Muhammad Ataka ke cewa mu huta lafiya.